To yanzu bayan jarabawa ya samu, sai gashi ɗaukaka ya same ta, ɗanta ya zama wa annabi. To haka Allah yake al'amuransa. Shi yasa a hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da Allah ya jarrabe shi a ahalinsa, kana da ɗa, Allah ya ɗauki ɗan ran ɗan naka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga ai jarabawa ne mai girman gaske, kuma abin da ka fi so kake so ne a rayuwarka sosai Allah ya raba ka da shi. Domin ai Allah ya gaya mana abin da yake mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam bayan dukiya sai me? Sai da. Dan Allah ya ce zuyyana lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai ce wal banina ko sai ce wal qanadir. Kai aka ce ma ai dukiyan ma ba mata zuwa ma, dan ya ma fi zuwa a matsayin abin soyuwa. Sai ce an zayyana ma dan adam san mata, sannan aka ce wal banina wa banina, da san kuma me, da san yaya. To yanzu abin da kake so sai Allah ya raba ka da shi. Annabi ya ce duk mutumin da ɗansa ya mutu, annabi ya ce ana turo mala'ika ya zo ƙofar gidan ya tsaya. Ma'ana ƙofar da ake zuwa ana ta'aziyya, Allah sai ya ce mala'ikun ku je ku ji mai bawa na ya faɗa a lokacin da ake masa ta'aziyya. Jama'a ku kiyaye bakin ku lokacin da ake muku ta'aziyya, ku riƙa faɗin magana mai kyau. Idan mala'iku suka yi sa'a a lokacin da wani zo ce a shiga ta malai ya haƙuri, ashe ɗanka ya rasu, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya fi musan shi, shi ya shiga yansa, shi ya ba mu kuma shi ne ya amsa. Suna komawa suna kai ma Allah rahoto, sai Allah ya tambaye su ya ce me bawa na, sai ya ce, sai su ce mun je mun ji ana masa ta'aziyya yana cewa alhamdulillah. Sai Allah ya ce to ku je cikin gidan aljanna ku buɗa masa fili, ku gina masa gida mai suna alhamdulillah. Menene sakamakon samun gida mai suna alhamdulillah? Sakamakon cin jarabawa. Yanzu da an zo an ce maka to ya ɗanka, Allah shi Allah ya masa rasuwa, ya haƙuri, ka ce sai haƙuri sai ma'aiki, wato kai baka da haƙuri ke ko ba ka suke ba? Haka suke yi wallahi. Yan bidiyoyi sun koya wa mutanen mu irin wannan shiriri ta wa wace waya haƙuri, waya haƙuri sai annabi. It means shi bai da haƙuri. Eh, bai da haƙuri. Ai kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Waya haƙuri sai ma'aiki. Za a kira sallah. To yanzu dai muna magana wanda ya kamata mu ƙara kawo misali da shi wanda za ku gane jarabawa in Allah ya jarabe ka alheri Allah ya nufi ka da shi. Bari mu ɗauko sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Hurairah.